Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a koda yaushe kuke biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a madadin al'ummar mu TV kamar yadda kuke kallo. A yau dai muna da babbar bakon mu wacce ta ziyarce mu ta shigo studio mu a wannan lokaci. Saboda haka za mu tattauna da ita akan wasannin gargajiya a faɗin Najeriya. Da farko muna so ki yi wa masu saurare bayanin sunanki da inda kike kafin mu shiga cikin tattaunawa da za mu.
Assalamu alaikum, sunana Fatima, na zo daga nan filin ɗan tata ƙofar ruwa.
To, Hajiya Fatima, masu kallon mu da sauraron mu za su ganki kamar yadda kika kawo ziyara. Ana yin wasannin gargajiya a faɗin Najeriya da yawa. Ko kuma da farko in ce ke wanne wasan gargajiya ne a faɗin Najeriya wanda suke burge ki, wanda kike kalla?
Eh to, akwai wasanni da yawa, amma ni gaskiya wasannin da suke burge ni shine irin gurin dambe, ana dambe, da kuma irin wasanni dai irin ana biki, ana irin wasanni a yi wani guduwa, a yi wani abubuwa haka, da kuma wasan bata da yaren margi.
Ma warin margi.
Eh.
Na jikin sako kamar misali wasan gargajiya ke ce na margi.
Na'am.
Margi su ma suna da al'ada tasu ne wacce suke yi na ɓangaren wasan gargajiya?
Tabbas suna da al'adansu wanda suke ta ɓangaren wasan gargajiya. Duk sanda dai za a shigo fili a yi rawa, maza dai za su shigo guda biyu ko uku. Maza dai za su ɗauko wasu abubuwan wasannin gargajiya, za a ɗauko babban wuka. A wani gudu a yi ihu, a yi irin dai a yi shouting irin na yare haka. A yi ihu, a gudu, a je kamar za a soke mutum da shi, a taya, a yi juye mai shi wani sa'i ma mai shi za a gan kamar yana karkarwa. Irin kenan ya sumu kenan. Dai kamar yana karkarwa ya sumu kenan. Shi ke burge ni a gurin gaba ɗaya.
To misali ke kina cikin wato wannan wani yare ne ke misali?
Eh to, gaskiya ni margi ne.
Ke yaren margi ne. Kina taɓa wannan wasan gargajiyan da kike ba mu ɗan bayani a kansa?
Eh, ina taɓa shi sosai. Kuma ina rawa sosai.
A cikin wannan wasa. To misali kamar yadda kika ce kuna rawa, mun ga cewa wasan gargajiyar ku kamar yadda kike bayani na su margi kun ce rawa ne da abin ya kike ganin kwatankwacin su da wasa irin na koroso da ake yi na rawa na Hausa Fulani wanda suke yi?
Eh to, na Hausa Fulani ma na burge ni. Dan yana burge ni sosai, irin za a ɗauko sanda a zuwa yi fiyu. A gudu a je a yi buga juna, a yi haka a yi hakan nan, shi ma dai gaskiya iya da kyau, na burge ni sosai. Da kuma Hausawa irin a yi ɗaɗɗora hannaye a yi dambe. Za a gan za a zage ana dambe sosai. A samo za a ga wani namiji ya koshi dai, kai kan in ya koshi za a gan zai zo ya zage yana dambe, gaskiya shi ma na burge ni.
To yanzu misali duba da cewa kin ga ke kina ɓangaren yaren ku, wasannin da suke a ɓangaren yaren ku na margi, kuma kin ce kina sha'awar wasan dambe, kuma kin ce kina sha'awar wasan ƙoroso da kike yanzu aka ce ki fito ki zo a saki a cikin wasan ƙoroso, za ki fito ki shiga?
Tabbas zan fito. Dan abin da yasa na ce maka zan fito, ni yar Adamawa ce. Kusan kwatancin ruwa biyu ne ni. Kagan zan iya fito in yi dan me kusan ma na iya Fulani sosai. Kuma muna tare da su kullum a guri ɗaya. Kagan dole in koyi abubuwan su da yawa.
Gaskiya ne. To yanzu me yafi burge ki?
Eh to, gaskiya abin da ya fi burge ni shine damben nan dai. Da wasan koroson nan. Da kuma namun da ake yi a yi fiyu a je a dawo. Shi ma gaskiya duk suna burge ni. Da wasu dai turin ba su da iyaka.
Gaskiya ne. To yanzu a ƙarshe mutane da yawa za su ga kamar inda kika zo har cikin wannan studio namu akan nuna sha'awarki da kika yi akan harkar wasannin gargajiya, kuma kika zo kika ɗan ba wa mutane nishaɗi da cewa da irin wasannin da yake burge ki. Ga cikin zo a gidan wannan studio namu a madadin al'ummar mu TV, wanda fata za ki yi wa gidan wannan talabijin?
Eh to, ina musu fatan alkhairi da kuma Allah ya daɗa buɗi, Allah ya tsare, Allah kuma ya kare, Allah ya daɗa buɗi.
To masu kallon mu dai kamar da kuka bakon tamu dama za mu ɗan tattauna da ita ne na takaitaccen lokaci. Da ni Musbahu Kano YouTube da na gabatar da ita babban bakonmu akan harkar wasan gargajiya a madadin al'ummar mu TV a rediyo.
Kamar yadda kuka kallo. A Hajiya, sunan ne na manta?
Fatima.
Hajiya Fatima. Hajiya Fatima, mun gode, Allah saka da alkhairi. Da fatan cewa wata ran za ki ƙara samun lokaci ki ziyarce mu a cikin wannan studio namu mai albarka.
Insha Allah zan zo in Allah ya yarda.
Allahu, kai tsaye muna kana tare da Al'ummar Mu TV. Mai sauraro, muna tare da ciyaman ɗin kasuwar al'ummar kasuwa ta goro wata take a jihar Kano.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Baban Umma Ibrahim Sawaba, ni ne shugaban kasuwar wannan goro ta Ujelle, tsohuwar kasuwa mai tarihi.
Masha Allah. Me ɗan takaitaccen tarihin kasuwar?
Eh, to wannan kasuwa dai a ta goro ita ce ta farko a Kano. Dan tun ana kawo goro daga jirgin ƙasa yana kawowa. Zai kawo goro nan, zai ɗau takin zamani, zai ɗau kirgi, zai ɗau fata, zai ɗau shanu ya koma. Wannan kasuwar take.
Yanzu akalla ta kai shekara nawa?
Wannan kasuwar, wannan temporary site ne. Lokacin da aka kafa nan, tunda nan permanent site ne, lokacin tana bakin titi kafin Audu Bako ya titin nan.
In ka ce nan, wace unguwa kenan?
Nan Kofar Mazugal. Yanzu wannan daga lokacin da aka yi wannan site din, 1967 aka yi wannan site din. Alright.
To kuma kafin wannan, daga wani guri?
Daga nan bakin titi muke. Lokacin da Audu Bako zai yi tituna, duk iyayen mu rumfunan su a nan bakin titi suke. Da aka zo aka yi titin, aka yi dualization din titin, sai gwamnati ta da mu nan.
Yanzu ga ɗaya goron a nan kuke samun sa, ko kuma a nan daga wani gari ake kawo shi daga nan?
Goro ana kawo mana shi daga Ogun, Ondo ake kawo mana na Najeriya. Na waje kuma ana kawo mana daga Ghana, Ivory Coast, Kamaru, Gini, duk ana kawo goro nan.
To ya harkar cinikayya take kasancewa da mutane?
A cin daman ka san yadda goro yake. Mu dai lokacin da muka zo muka tadda harkar nan ta iyaye da kakanni, mutumin ƙauye ne zai zo ya zo a bashi goron nan, sai ya je ya siyar, ya kawo kuɗin, a sake bashi wani.
Yana da wani lokaci ne ko kuma shi ko da yaushe lokacin sa ne?
Ina da season, amma kuma yanzu baya yankewa. Saboda ka san amfanin gona ne, ana iya storing ɗinsa, ajiye shi a can inda ya fito, a ringa kawo shi kaɗan kaɗan.
Ka san a yanayin kasuwa akwai ƙalubale, akwai kuma nasarori da aka samu.
Da gaske kuwa.
To me irin nasarorin da aka samu a kasuwar nan?
To mu nasarorin da muka samu, lokacin da abubuwa na price na canji bai lalace ba, ana samun alheri a kasuwannin, saboda gorukan da muke siya daga waje sai mun canja kuɗin mu za mu je mu siyo. Wani za mu canja sefa, wani za mu canja cedi na Ghana, wani za mu canja dala a je a siyo daga waje. To amma yanzu matsalar da ake fuskanta, namu na gida ya yi ƙaranci, na wajen kuma canji ya tashi.
Shine ƙalubalen da ake
Shine babban ƙalubalen yanzu aka samu.
To nasarori kuma?
Nasarori, alhamdulillah, nasarorin da muka samu, da lokacin da ake harkar nan kuɗinmu ina da daraja, nairan mu tana tashi. In muka canja kuɗinmu, ƙaruwa suke ma inda za mu je mu siyo kayan nan, ko ba haka ba? Ba raguwa take ba. Kuma namu na ƙasa in aka kawo, ba wa zancen duty ko wani transport daga wani wannan, duk ana harka lafiyayya.
Kuma na ga wasu goron kuna shanya shi akan titi da wasu guraren haka, shi ma akwai wani amfani da?
A shi wannan goron da ya lalace ne. To akwai wanda suke da buƙatar su, ake shanya ya bushe, su kuma busasshen suke zuwa suke siya.
Na gane.
Shine kauɗa.
To misali yanzu kamar a ɓangaren gwamnati, wanda irin taimako kake buƙatar gwamnati ta yi muku a ɓangaren kasuwancin ku na goro?
Eh, to ai duk mutumin da aka ce ina Najeriya ina da buƙatar taimako a yanzu a gwamnati. Mu yanzu abin da muke so, gwamnati ta shiga ta taimaka mana akan harkar mu, mu ringa samun canji akan farashin gwamnati inda za mu je mu siyo kayan mu mu samu sauƙi. Ba mu je banki ba a ce babu canjin nan, sai mun je black market. Shine damuwar mu. Yawa, masha Allah.
To mai sauraro dai, kana tare da Al'ummar Mu TV, tare da masu taimaka mun cikin wannan shiri, da mai gidana da kuma iyayen ɗakina, maza da mata wanda suka ɗan ba da gudunmawa ko kuma hoɓɓasa cikin wannan shiri a wannan kasuwa ta goro wanda take a Ƙofar Mazugal.
Kofar Mazugal.
Tare da ni Tasiru Nasiru Wali.